Adi'ur rasula, kuma Allah, kuma annabi, adi'ullaha war rasula, kuma Allah. Dole bin annabi, ba wai ana nufin ba Allah ba annabi ba, a'a, bin Allah shine bin annabi, bin annabi shine bin Allah. In ka kawo soyayyar Allah, ana jiran ka kawo soyayyar manzon Allah. In ka kawo ƙaunar annabi, ka kawo ƙaunar duka. Shi kadai ci duka ne, ya ci gabas, ya ci yamma, ya ci kudu, ya ci arewa. Allah nashi, bayin Allah nashi, shi kadai dan tsakiya, na gaba ya gaishe shi, na baya ya gaishe shi, shi kuma ya gaida kansa da kansa. A saitacce abban faɗi matu kai kai kai, wallahi, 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 isa sai Muhammadu Rasulullah. To banda isasshe, banda isasshe, ka ji wanda in za a shiga musulunci sai da shi, in za a shiga musulunci sai da shi. Ashhadu an la ilaha illallah, dole sai da ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Wanda duk kishin Allah, duk kishin Allah akwai manzon Allah cikin sallah. Sai yaya? Duk kishin Allah akwai namu cikin sallah. Ubangiji yana shere yana kul ga ya musu ayyuhal qa'il, ga ya musu ya kai mafaɗi. Aramomi ina kuke? Kul guda 33 ce a cikin Alƙur'ani, gaba ɗayan ta manzon Allah ce. Duk inda ka ji kul an yi shiru, gaban Annabi Muhammadu ne. Duk inda ka ji kul da bayani kuma wani ne ba manzon Allah ba. In ba ku misali, in ba ku misali, in ba ku misali. Annabi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, annabi ne na Allah, ulul azmi, mai cikar daraja, mai cikar girma, lamba 5 cikin annabawa ko lamba 4 a muƙami da daraja, kalimun lahi, mai zance ga Ubangiji, shi Annabi Musa. Amma lokacin da Allah ya aike shi, ya me ya faru? Da Allah ya aike shi, me ya faru? Izhab ila fir'auna innahu daga. Izhab ila fir'auna innahu daga. Ya Musa, je ka gurin Fir'auna, lallai Fir'auna ya yi ɗagawa. Sai ya tafi? A'a, in ya je me zai ce? Bai sani ba. Ana ji na? Bai sani ba. Sai da ya tambayi Allah. Izhab ila fir'auna innahu daga fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In kun je, maganar da za ku yi wa Fir'aunan, ku yi mai magana mai taushi, mai daɗi. Ku auna da hankali, gurin kafiri aka aike shi, amma sai ake ce mishi ga yadda zai yi. In ka ce kai mai magana mai daɗi, la'allahu, wataƙila, ya tazakkaru, zai hankalta, au ya ko ya ji tsoron Allah. Ya je sai ya ƙara tsayawa ya ce, qala rabbi shrah li sadri, Allah yalwata kirjina, wa yassir li amri. Allah, wannan al'amarin da ka tura ni mai ƙarfi ne, mai nauyi ne, ya sare min shi. Wahallil uqdatan min lisani, Allah ina ingina ka cire min ita a bakina. Allah, aikin nan ba zan iya ni kaɗai ba. Waje alli waziran min ahli, ka sanya min abokin aiki, waziri daga cikin ahalina. Sai da ya faɗi kalar wanda za a bashi, ya ce Haruna aki, Allah, Haruna za a bani. Ushdid bihi azri, wanda zai taimaki himmata, ma'ana zai taimaki ƙarfina. Wa ashriku fi amri, zai tarayya da ni cikin al'amarina. Kai nusabbi haka kasira, dan mu tsarkake ka da yawa, wa nazkuraka kasira, mu kira ka da yawa, innaka kunta bina basira. Allah, dura ka kuma kana kallon mu. Sai Allah ya ce mai me? Kala. Sai Allah ya shiru? A'a. Kala qad utita su'ulaka ya Musa, lallai mun baka tambaye ka, abinda ka roƙa mun baka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو الله وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفلوه فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وكذلك وفتناك فتونا ولبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك فلا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Anan abin da nake so ku fahimta, da ya ce da Allah ya aike shi, sai da Allah ya gaya mai abin da zai faɗa. Haka ne ko ba ka bane? Sai da Allah ya ce ga yanda za ka ce, ga yanda za ka yi. Duk da hakan bai je ba, sai da Allah ya bashi limana, ya ce je ka ina kallon ku, je ka ina kallon ku. Manzon Allah fa, sai dai Allah ya ce kul da kawai kul, sai Allah ya shiru. Kul, faɗi, sai ya ce mai huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wannan shelar da Ubangiji yake, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ba shi da uwa, ba shi da ɗa, ba shi da sahibi, ba shi da, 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 sai muka gano yana da Muhammadu Rasulullah. Ina fatan kun gane. A'a, wa ka cikin sallah bayan annabi? Ka ji wani cikin sallah? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, dole wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sannan sallar za ta buɗe. Huwa miftahu salati, shine mabudin sallah. In ba shi ba za a shiga ba. Ka taɓa jin sallar da aka yi ba iqama ta je? To ka taɓa jin iqamar da ba annabi ta je? Ma la yatimmu alwajibul mutlaq illa bihi fa huwa alwajibu. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, shine wajibi. Tunda sallar ba ta cika sai da annabi, to annabi ne yayin sallah ko sallah ce kai ba zan faɗa ba. Kai.
Annabi ne yayanta.
Annabi ne babanta.
Allah ya cika sutura.
Ai bai da sa'a.
Gaske.
In ka ji an ce yaya, ai tazarar wani shekara 2 ne, wani 3. To shi amma duk girman ɗa ya san dai ubansa ya girme shi.
Saki zancen.
Haka da ko ba ka bane? To yau ga annabi cikin sallah, an buɗe sallah da shi. Bari mu ji marfin sallar da wa ake rufewa. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alaikum wa an buɗe sallah da shi, gashi an rufe sallah da shi, kuma gashi cikin tsakiyar sallar. Kai, shi ne ma sallar. Sallar me ake rubutawa? Ahmadu, Ahmadu ake rubutawa. Tsayuwarka alifun ne, haka in ka tsaya alifun, ba haka alifun yake ba? Eh, ba haka yake ba? In kai ruku'u kuma ha'un ne, ba haka ha'un take ba? In kai sujada ba ka dunkule ba kenan, mimun ne. In ka dago ba ka raba kafafuwanka, ka raba ka zauna ba, menene? Dalun ne. Ahmadu kenan.
Allah ya cika sutura. Allah ya yawaita Madina.
Wannan shine kadai abin da yake burge Allah. Allah ya ce fawailun lil musallina, zan kona masu sallah. Aka ce a muna sallah kuma a kona mu? Aka ce i, kuna sallah a kona ku, amma me? Allazina hum an salatihim sahuna, waɗanda suke wasa da sunan manzon Allah. Wannan tsayuwar na sunan Ahmadu, in kai wasa da shi sai Allah ya ci gidanku. Sallah kaɗin banza. To da me zaka burge Allah? Da me zaka burge Allah? Wata sallah kake yi bayan ga mala'ika can? Annabi na ba da labari, akwai mala'ikan da daga nan ɗinsa, mala'ikan da daga nan ɗinsa nan ka faɗa zuwa wuyansa nan, daga nan zuwa nan tazarar tafiyar shekara 700 ce, in ji manzon Allah. Akwai mala'ikan da daga nan nan tazarar wuyansa da kafaɗarsa kawai iya nan tazarar shekara 700 ce, in ji annabi. Wannan mala'ikan tasbihi yake ga Ubangiji.
Annabi ya ce sama ta ishi ta yi nishi, saboda babu taƙi ɗaya inda babu mala'ikan da yake bautar Allah a ciki. To har ga 'yar kwanan ka nawa a duniyar da zaka ibada da za ta burge Allah? Haba akara makalla, ai wannan sunan da kake zanawa na manzon Allah shi kadai yake ƙawata Ubangiji. Ana burge Allah ya ce eh, sai dai in ba su manzon Allah ba. Eh, in ka jaba a ƙawata Allah ba, to ba annabi Muhammadu ba ne. Amma annabi shine ke burge Allah har Allah ya ce na burgu. Na'am, ya burge Allah har Allah ya ce na burgu. Ko in kama ayan ne? Qad nara taqallubu wajhika fi samawati Allah. Oh, can hadisi Allah ya gaya muku, inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon fuskokinku, inda Allah, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum, Allah zuciya yake kalla. Sai na ji ashe ku fuskar ku dameji ce, akwai original fuskar da ake kalla. Fuskar wa ake kalla? Fuskar Muhammadu Rasulullah. Qad nara taqallub wajhika fi sama'i, ina kallon jujjuyawar fuskar ka a sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, kalli inda kaga dama, dan Abdullahi.
Kai.
Inda ka kalla a nan muke. Inda ka kalla muna nan. In ka kalli ƙasa a nan nake, in ka kalli sama a nan nake, in gabas ka kalla nan nake, in yamma ka kalla nan nake, in kudu ka kalla nan nake, duk inda ka ga dama a nan nake, saboda inda kake nan nake. Ka taɓa ji inda Allah yake ba annabi? Ban san gurin ba, ban sani ba.
Ni
Ban san gurin ba. Inda Allah yake ba annabi, ban san gurin ba. Ku zauna. Ko ka san gurin? Eh, a in ka san gurin sai in haɗa ka da ma wadda aka rabbuka wa maƙala, sai ku ta faɗa kai da ita a ga wanda ya fi ƙarfin wani. To ma wadda aka rabbuka wa maƙalaka tashkili ba in ji malaman.